الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض.
Masa matarsa. Falamma qaruba min diwani, yayin da suka kusanto a wannan ƙasar, qala Ibrahim li Sarata, sai Annabi Ibrahim ya ce matarsa Saratu, laisa ala wajhi hadhihi al-ardu muslimun. A wannan zamanin Annabi Ibrahim ya ce, yake cewa matarsa, a nan bayan ƙasa ba wani musulmi illa ana wa anti, sai ni da ke kawai, mu kaɗai ne an musulmai a cikin duniyan nan. Fa anti idan ukhti, to da haka ke zan yar uwata. Wa ma'a zalika, tare da wannan, bayan yar uwarsa ta musulunci kenan, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. To tare da wannan, hiya bintu ammihi, kuma diyar amminsa ce, diyar kanan mahaifinsa ko wan mahaifi. To idan muka gitta a wannan ƙasar, tunda mun san basaraken ƙasar yana da fadawan shi waɗanda ke bincike, idan sun kawo mutum da matarsa kyakkyawa za su anshe ta sarki ce. Idan sa'aluni, idan sun tambayi ni ina ni samo ki ke matsayinki mata, to saufa aqulu, da sannu zangaya musu, innaki ukhti, ke yar uwata ce. Ga yan uwantaka na musulunci, zaman mu muminai, gashi kuma ƙanwashi ce dan diyar amminsa ce. Hadhihi ihda kadhibatihi, wannan ɗaya ne daga cikin kurakuran da Annabi Ibrahim ya yi a zamansa na duniya, wanda idan aka muka je ranar tashin kiyama muka tunkare shi zuwa neman ceto, to yana daga cikin uzurin da zai badawa. Ai an tambayi shi wannan matar da ke tare da shi, bai ce matarsa ba ce, ya ce ‘yar uwar shi ce. Amma kaga ai cikin maganarsa akwai tauriya ciki. ‘Yar uwar shi wace iri? ‘Yar uwar shi ce ta addini, kuma ‘yar uwar shi ce ta jini ma, amma ai matarsa ce. To shi kuma ga al'ada basaraken, duk inda ka biyo da mata kyakkyawa, matsayinka na talaka a cikin ƙasar shi, to sai ga cewa bai dace a ce ka mallaki mata kyakkyawa ba, ai shi ya fi dacewa da ita. To Annabi Ibrahim yana ganin tunda bai ce matar shi ba ce, to ya riƙe wannan matsayin uzuri na kuskure gare shi. Alhali mu kuma wannan ba mu ɗauke shi wani abu ba, ba mu ɗauke shi bakin komai ba. To wannan ihda kadhibatihi, wannan yana daga cikin ɗaya daga cikin kurakuran Annabi Ibrahim da yake gani, allati ya'tadhiru biha yawm al-qiyama, wanda zai kafa uzuri da ita a ranar tashin kiyama, annahu kadhibun, cewa shi yayi kuskure. Eh, sai dai a ce yayi kuskure, amma a kira yayi ƙarya abun bai yi ba. Annahu kadhibatihi, cewa yayi kuskure. Ibrahim ghayurun, Annabi Ibrahim mai tsananin kishi ne jiddan ƙwarai, mutum ne mai kishi na a ga iyalinsa, balle a yi ma'amala da iyalinsa. Allah ya shi mai tsananin kishi, kuma haka ake so gare mu, kowa ya kishin iyali ne, kada mu zan marasa kishi, ko ina da kowa iyalin musu yi ma'amala. Ta nan ne sai ga an samu matsaloli, matsaloli wanda za su kawo hushin Allah, su kawo ma azaba tun nan duniya, azaba ta talauci da rashin natsuwa da rashin kwanciyar hankali. To duk ire-iren waɗannan abubuwan suna iya kawo mana shi. Mutum ya bari duk wanda ya tunkaro kawai wuf gida ne ya koma a ƙofar kasuwa, ko kuma a'a, mu bar iyalanmu, kai makulli ɗaya, ita makulli ɗaya, duk inda aka tashi in za ki fita sai kin dawo, kina da dama. In za ni fita ni ma sai na dawo, ina da dama. To wannan shine su Shehu Abdullahi Gwandu, Allah ya ƙara musu yarda, suka ce in ma mutum na da irin wannan ɗabi'ar, to ko sallah bai kamata a bi shi ba, bai ma kamata a bi shi sallah ba.
Matukar mutum bai kulli, an san akwai fita ta lalura ta uzuri. To idan babu ta, ya zan an zan kullum da inda na ga dama in tafi. To Shehu Abdullahi Gwandu sun ce duk da sallah kar a ga mai wannan ɗabi'ar. A sana'a sundukan, to sai Annabi Ibrahim da za a shigo wannan ƙasar sai ya buga akwati. Waje alal mar'ata dakhil sunduqi, sai ya ɗauko matarsa saboda kishi bai son a ganta, sai ya ɗauko matarsa ya sa cikin akwati, yayi ganwo mai ƙarfi ne kuma ya ɗauki abu sai aza saman kai yana tafiya. Wa qafala alaiha, ya rufe ta dan kan wani ya ganta. Falamma ata li sahibul makkasi, yayin da ya zo ga waɗannan fadawan sarki masu taro, qala lahu, sai shi wannan bafadin ya ce masa, ma za fi sunduki, me a cikin akwati? Qala lahu, sai Annabi Ibrahim ya ce masa, qaddir ma ita faqat min al-mal, abinda nake buƙata ka faɗi duk abinda ka ga dama na dukiya wanda kake buƙata zan baka shi, kar ka bincike abin da a cikin akwatin nan dan ban son ka ga abin da a ciki. Bai son a kalli matar shi. Amma Annabi Ibrahim attajiri ne cikin annabawa, a karnan ma da kai masa kiyo na dabbobinsa, zinaran ɗaya da aga wuyansu in an baka shi ya ishe ka arziki. Attajiri ne. Sai ce to duk abin da kake buƙata na dukiya ka faɗi zan baka ba tare da ka bincike abin da ke cikin wannan akwatin ba. U'tika diwanatahu, zan baka adadin abin da kake buƙata na dukiya. Idza qulta inna sunduqa mumtali'atun zahaban u'tika rubu'ahu, idan ka kaddarta cewa wannan akwatin zinare ne a ciki, to ka kaddarta in ka yadda zan baka 1/4 na wannan abin da a cikin akwatin. Hada huwa al-maksu indahu, wannan shine mai taro a wurinsu. Rubu'ul mal, ya ce zan baka rubu'in dukiya. Qala ar-rajul la, sai wannan mutum ya ce a'a, hatta aftahu sunduka, ba yiwuwa sai na buɗe wannan akwatin na ga abin da ke ciki. Fa fatahahu, sai buɗe wannan akwatin. Wa wajada ajmalan nisa'il alamina, sai ya samu mafi kyawun matan wannan zamanin baki ɗaya, ita ce sai ya da Saratu fi sunduki, a cikin wannan akwatin. Qala ma hadhihi mink, sai shi wannan bafadan masarakin sai ce wannan wace ce, ni an matsayinta wurinka? Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce ukhti, yar uwata ce. Fa akhadha, shi wannan bafadan sai ya karɓi wannan matar, ma'ana yassa ta gaba, wa dhahaba biha ila al-malik, ya je da ita zuwa wurin wannan basaraken nasu. Yanzu an samu abin da basarake ke buƙata. Khalafa al-qanun, Annabi Ibrahim ya saba doka, ya taka doka. Wannan lishaddati jamalil mar'ati, dan tsananin kyawun wannan matar. Wa Ibrahim ghayurun, kuma ga Annabi Ibrahim mai tsananin kishi ne, kama kulla, kamar yadda muka faɗa. Faka shafa Allah tabaraka wa ta'ala anhu alhujuba, sai Allah ya yaye hijabi gaba ɗaya. Wai ma'ana yan Annabi Ibrahim yana nan, tafiya ta kai daga nan zuwa Sokoto, to Annabi Ibrahim na ganin su. In ɗakin ina aka shiga da ita, Annabi Ibrahim na gani. Babu wani abin da zai zama shamaki tsakanin Annabi Ibrahim da matarsa. Kamar yadda ka san kai ma idan ka zan mai kishi, kai yi iya ƙoƙarinka da iyalinka, to Allah zai taimake ka ya shiga ciki ya baka kariya. Amma idan ka zan mara kishi, duk wanda ya yi gidanka, duk inda aka motsa an tashi an fita, to sai haga Allah sai ya jaye kulawar shi gare ka, ya barka da lamarinka, tun da ka ƙi bin umarni ne. Dama da zarar an taka doka aka saba ma shari'a, to ƙarshe matsala za ta biyo baya, kuma ƙarshen matsalar da na sani zai biyo baya na hal abada wanda ba ƙarewa.
Falam taghib anhu Saratu, daga wannan lokacin da shi wannan bafadan ya je da ita, Saratu bata faku ba ga idanun Annabi Ibrahim منذ da ɗai. Fa adkhulu hal qasaru, shi wannan ya shiga da ita akan benen basaraki, wa fil buyuti, da kuma cikin ɗakuna. Fa kana Ibrahim, Annabi Ibrahim ya kasance yushahiduha, yana ganin tafi kulle ahwaliha, a cikin dukkan abin da ke gudana tsakanin matarsa Saratu da basaraken da shi bafadan sarki. Asama hal Jalil, Allah mai suna Aljalil ya kiyaye Saratu daga sharrin wannan basaraken, min an ya shukka fiha, na Annabi Ibrahim ya yi kokonto a cikinta, tun daga shi duk abin da ke gudana yana gani. Allah ya cire kokonto na aukuwar wani abu a cikin zuciyar Annabi Ibrahim. Falamma hadarat, yayin da Saratu ta halarta ta isa baina yadayi maliki, gaban wannan basarakin, basaraki ya ganta kyakkyawa, madda yadahu ilaiha, sai basaraki ya miƙa hannunsa zuwa gare ta. Fasara a filhin, nan take ba basaraki sai ya faɗi ya wunce ne kamar mai farfaɗiya kenan, ya shiga wani hali. Fana taubata, daga nan kuma sai tuba ta shigo zuciyarsa. Wa ada ilaihi aqaluhu, hankalinsa ya dawo gare shi. Bayan hankalinsa ya dawo, famadda yadahu ilaiha aidan, ya sake miƙa hannunsa zuwa ya taɓa Sayyida Saratu mata Annabi Ibrahim. Fasara, ya sake faɗuwa kuma, ashadda min al'ula, fiye da suma irin ta farko, ya faɗi ya suma fiye da suma ta farko. Falamma afaqa, yayin da ya farfado, qala laha, sai basara ke ce masaratu, anti sahiratun, ke mai sihiri ce, ke mai sihiri ce. Qala, sai ta ce masa, la ana zaujatul khalil, ni ba ya sihiri ba ce, ana zaujatul khalil, ya umarce ni da haka. Qalat idan idhhab, sai ta ce to yi ta tafiyarka, ka tafi haifu shi ita duk inda ka so. In kana amara Allah fala yudayyi'una, in kana amrullahi, idan wannan abun ya kasance umarni ne daga Allah, fala yudayyi'una, Allah ba zai tozartar da mu ba, za mu shiga cikin kariya ta Allah. Falamma makatha ayyaman, yayin da suka zanna a wannan wurin tsawon kwanuka, na faɗa ma indahuma min alma'i, guzurin da aka aje musu na ruwa sai ya ƙare. Wa aqasha Isma'il, sai ga Annabi Isma'il na jin kishirwa, hatta kada ya mutu, har yayi kusa ya mutu, ya shiga yanayi na kishirwa. Halin uwa da ɗa. Sai ya da Hajar ta ga yanayin da Annabi Isma'il yake ciki, fa kharajat, sai ta fita tabbar shi nan. Fa kharajat Hajaru ila an wasalat ila jabal Safa, sai Hajaru ta fita tabbar Annabi ya Isma'ila a wannan wurin, ta ruga da gudu har ta isa wurin dutsen Safa, ta hau dutsen Safa. Wa tala'at alaihi, ta tsinkayo akan dutsen Safa, tanzuru hal tara ma'an, tana kallo ko za ta hangi wurin da adda ruwa. Tana duba duk waɗanda a matafiya daji zamanin da suna da ilimi na gane hanyoyin da inda ake adda ruwa. Yayin da rana ta yi, to za su duba ina ne tsuntsaye suka yi yawan ɗawafi a wannan wurin, yawan sauka da tashi da zagayen wuri, to alamar ruwa kenan. Ba ta ga ruwa ba, au basharan, ko ta hangi wani mutum wanda za ta je wuri ne ta nemi gudunmuwar ruwa don ta ba ɗanta. Mara at shay'an, sai ya da Hajar ba ta ga komai ba. Fa zahabat, ta sauko daga dutsen Safa, sai ta ruga da gudu ilal Marwati, zuwa dutsen Marwa. Shi ma ta taka ta hau ta leƙa, ba ta hangi ruwa ba, ba ta kuma hangi wani mutum wanda za ta nemi gudunmuwar ruwa gare shi ba. Thumma raja'at ila Safa, Ta sauko kan dutsen Safa, ta dawo zuwa Marwa. Sa'ayi wannan shine asalin sa'ayi baina Safa wal Marwata. Su ne ma Allah ke faɗin su a cikin Alƙur'ani: "Inna Safa wal Marwata min sha'airillah, faman hajja baita aw i'tamara fala junaha alaihima an yatawafa bihima." Sa'ayi kenan. To wannan abin da sai da Hajar ta yi, sai Allah mai da shi ibada daga nan har ranar tashin kiyama. Kamar yadda muka san tsayuwar Annabi Adam da Sayyida Hawwa bayan sun sauko daga aljanna, ko wane da inda Allah aje shi, ƙasar da aka aje shi, suna neman juna, ba wata halitta sai su kaɗai. An aje mace nata ƙasa daban, kai Annabi Adamu naka ƙasa daban. Suna ta yawon neman juna shekaru da dama, har inda suka haɗu a wurin tsayuwar Arfa. Arafa Adama Hawa kenan, inda Annabi Adamu ya gano matarsa a Hawwa'u. Tsayawar da suka yi nan aka gaisa: "Kina ina? Ya aka ya ai na yi neman ka, ka tafi ka bar ni." To wannan inda suka yi wannan tsayin da suka yi aka gaggaisa, sai Allah mace to wannan wurin shi ma zan ibada. Kaga duk shekara idan aka je aikin hajji, yana ma daga cikin rukuni tsayuwar Arfa. Idan baka je kai yi wannan tsayuwar koda na ɗan lokaci ne kaɗan, to wasu malamai suka ce ma baka da aikin hajji, wasu suka ce a'a, sai ka ba da, sai ka yanka. To wannan hada asalus Safa bainal jabalaini, asalus sa'i. Wannan shine asalin sa'ayi bainas Safa, bainal jabalaini, tsakanin duwar watsai guda biyu. Faraja'at ila waladi. To bayan ta yi wannan sau bakwai, ta hau dutsen Safa, ta dawo ta koma Marwa har sau bakwai, ba ta samu ruwan ba, sai ta rugo da gudu kuma ta dawo ilal waladi, zuwa ga ɗanta Annabi Ismail. Tantazirul mauta, tana kallon fitar rayuwa tunda ba samu biyan buƙata ba, kuma kishirwar ta yi nisa. Tantazirul mauta faqat, tana jiran mutuwa kawai. Tana cikin wannan sai Allah ce mala'ika Jibrilu, "Tashi ka iyar da saƙon aiki. Dama kai ne wakili na ga annabawa na, kai ne mai iyar da saƙo." Fa'ata Jibrilu, tana kan hanyar dawowa sai mala'ika Jibrilu ya sauko. Farakaba bi qadamaihi, farakaba bi qadamihi, sai mala'ika Jibril ya sauko nan daidai inda Annabi Isma'ila yake kwance, sai ya buga ƙafarsa ga ƙasa. Fanaba'at bi'iran, sai ga rijiya na ɓuɓɓugowa da ruwa. Fanaba'at bi'ir Zamzam, sai ga ruwan Zamzam na ɓullowa da ruwa. Fasalal ma, ruwa suka ci gaba da kwarara, hatta sara baharan, har wurin ya zan gurbi. Fasara Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya kasance ya kufful ma'a, yana kakkara ruwa, ma'ana yana tuttunawa irin yadda muke in ruwa na ɓuɓɓugowa ana ɗan kariya don su taru. Sai mala'ika Jibrilu ya sanya ya shiga yana wannan, waya ƙulu zamzam, yana faɗa da kalmar su yaransu na Ibrananci, zamzam, abin da az zamzam, ku taru, ku taru, ku taru, ku taru. Ma'ana ta hanyar da za a iya samu a ɗiba da wani abu, ko ka sa hannu ka ɗiba, don a ba Annabi Isma'ila ya fita hayyacin da yake. Ma'anahu, ma'anar kalmar zamzam, uskun, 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 wai ku tattaru, ku tattaru, ruwa su tattaru wuri ɗaya. Hatta raja'a bi'iran, har ya zan wannan wurin har ila yanzu da muke magana yana nan rijiyar shi, wanda dukkan muna gurin mu je mu sha wannan ruwan. Allah ya ba mu hanya. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, annabi mu sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Yarhamullahu ummu Isma'il, Allah ya ji kan mahaifiyar Annabi Isma'il. Law tarakat Zamzam, ba dan ta ɗora killace ruwan Zamzam tana kare su ba, tana cewa zam zam zam, to lakana ta aina ma'inan, da ta kasance ijiyar ruwa wanda za ta game duniya gaba ɗai, ba dan wannan ba. To wannan kariya ce sai Allah aji abu ne a wannan wurin, amma zurfin ruwan Ba wanda zai ce ma ga iya zurfinsu sai Allah tabaraka wa ta'ala. Fa Zamzam hada, wannan ruwan Zamzam da muke gani, qa'aruhu, zurfinsa, la ya'rifuhu illa Allah tabaraka wa ta'ala, zurfinsu ba wanda ya san shi in ba Allah tabaraka wa ta'ala ba. Dakhiluhu bahrun ma'uhu tahta Makkata kullan. Wai ƙarƙashin wannan rijiyar da muke gani can ƙasa, to gulbi ne wanda a shimfiɗe a ƙasa. Iya dai muna ganin ga iya inda suka fitowa. Ma'uhu, wai ruwan wannan rijiyar ta Zamzam, tahta Makkata kullan, tana ƙarƙashin garin Makka gaba ɗaya, ta mamaye Makka. Wai mana duk inda za a ce a yi rijiya don a buƙaci ruwa, to wannan ijiyar ruwan ta Zamzam ce za ta kunno kai a wannan wurin gaba ɗaya. Fasharibatul mar'atu, sai wannan sayyada Hajaru ta sha wannan ruwan, wa sharibal waladu, aka ba ɗa ruwa ya sha. Wa kana siyadun, mafarauta sun kasance, yaskununa fil falawat, suna zama a cikin dokar daji. Ma'ana a cikin wannan dajin akwai waɗanda ke yawon farauta su kuma. La yarawna fiha atharul ma'i, amma sai dai kowa ya tashi je da guzurin ruwa, in sun ƙare ya dawo, dan ba inda ake samun alamar ruwa a wannan dajin. To wata rana bayan wannan ijiyar ruwan ta fito, fa nazaru, sai suka yi duba, ila ta'irin, zuwa ga tsuntsaye, ya kuma haula hadhihi almar'ati. Rana ta yi, suka ɗora kallon yanayin daji, sai suka ga tsuntsaye na zagaye, su sauka wasu su tashi, su sauka wasu su tashi, a nan gefen ita Sayyada Hajar ɗin. Qalu, sai mafarautan suka ce, "Subhanallah, hadhihi tuyur." Tsarki ya tabbatar ma Ubangiji. Wai ma'ana sun ga wani abu na ban mamaki, abinda babu ruwan, yanayin da babu, yanzu gashi sun ga alamar shi. Hadhihi tuyur, wa'annan tsuntsayen, la tura, ba a ganin su, illa fi mahalli fihi ma'in, sai cikin bagiran da adda ruwa. To wa aina yujadul ma'a, ta ina ne suka samu ruwa har aka gan suna zagayen wannan wurin? Fi hadhihi alqifar, a cikin waɗannan duwar watsai. Fa atau, mafarautan sai suka zo, fa wajadu bi'ra Zamzam, sai suka cimma ruwan rijiyar Zamzam, ga ta tana ta zuba da ruwa. Wa Hajar wa Isma'il, ga sayyada Hajaru da ɗanta Annabi Isma'il alaihi salam. Qalu laha, sai suka ce ma Hajaru, "Nashrabu min ma'ikum, muna neman ku ba mu dama mu sha daga wannan ruwan naku." Qala, sai ta ce, "Na'am, babu laifi, mun yadda, walakin la haqqa lakum fihi, sai dai ba ku da haƙƙi cikin ruwan, mun taimaka muku ne amma ba naku ba ne, ku sani." Fasharibu, sai suka sha ruwa. Ba da zalika, bayan wannan, talabu mujawarataha, sai suka sake neman kuma cewa muna buƙatar mu zo mu kafa 'yan ɗakunan mu don mu yi maƙwabtaka da ke, saboda ga ruwa. Ka san asali duk gari na duniya mafi yawan shi za ka cimma yana maƙwabtaka da ruwa ne, sanadiyyar ruwa ka kafa gari. Idan ba ruwa, ko da an yada zango an shirya wurin zama, to kwana 2 za ga an tashi irin da. To sai suka nemi ta ba su dama su zo su yi makwabtaka da ita tun daga ruwa. Fajawaruha, sai su suka yi makwabtaka da ita. Wahum Jurhumun, alhali su kabila ce ta Jurhum, kuma Arabun, Larabawa ne, kabilar Jurhum ne kuma yaren Larabci suke. Fana sha Isma'ila arabiyyan, dalilin wannan ne Annabi Ismail ya tashi da harshen Larabci, amma asalin yarensu Ibrananci a sunan shi, yaran su Annabi Ibrahim. Kamar yadda muka ce suna Annabi Ibrahim ba suna ne na Larabci ba, suna ne irin na yaransu, ana kiransa Abun Rahimi, ma'ana uban tausayi. Shi abin da ake nufi da Ibrahim, Abun Rahimi, uban tausayi. Ita ko irin Maryam, duk ɓangaren yare guda ne. Ma'anar kalmar Maryam mai albarka, mai albarka. To a nan ne Annabi Ismail, kaga ai yaran mahaifiyar shi ya kamata ya tashi da shi. To yanzu tun da gashi ya ƙabilu sun zo, Sun zanna suna maƙwabtaka da mahaifiyar shi, kuma zai zama abin ƙauna da su ga su waɗannan makwabtan iyayen, zai tashi wurinsu. To sai ya tashi da harshe na Larabci. Falamma ma ba zamanu, yayin da zamani ya tafi, suna can, Annabi Ibrahim ya je wurin nashi sha'ani, Allah ya ba shi umarni, ya zartar da umarni, kuma yana can wurin nashi bautar Allah. To zamani ya tafi, ista'adana Ibrahim Sarata, sai Annabi Ibrahim ya nemi izini ga matarsa Saratu an ya zura Hajar, cewa yana son ya je ya ziyarci waccan matar tashi da kuma ɗansa Annabi Ismail wa waladuhu, da ɗansa. Qalat, sai da Saratu ce: "Na'am, babu laifi, amma bi sharɗin, akwai sharaɗi, Allah tanzil anil jabali." Mana idan ka je ka ziyarce su, duk abin da za ku yi ku yi, amma ba da buƙatar ka sauko ko da saman raƙuminka. Ka je da ka gansu, duk abin da za a aiwatar a yi shi kana nan saman raƙumi, in ka ƙare ka juyo ka dawo. Kenan ba yadda ya kwana ba. Fa'ata Ibrahim, kuma Annabi Ibrahim ya hake wannan shar'in dan saboda ita wannan matar ita ce matar shi ta aure, ita ko waccan sadakarsa ce. To sadaka dama sai dai jin daɗi lokacin da ka samu dama kake da buƙata, amma ba ta da haƙƙi na kwana ko haƙƙi na gado da sauransu, duk ba ta da wannan. To kuma Annabi Ibrahim sai ya tafi kuma ya kiyaye da wannan sharaɗin. Wa waje da Ismail, ko da ya je Annabi Ismaila baya nan. Kaga in mu ne ai tsaya za mu yi ko da tsawon sati ɗaya ne, mu jira har ya dawo mu ga juna sannan mu dawo ko. To an ce ko sauka kai yayi kan raƙumi, da ya je ya gansu to ya juyo ya dawo. Wa waje da imra'atan fil baiti, Annabi Isma'il tun badan Annabi Ibrahim da yayi yana yaro jinjiri, Annabi Ibrahim bai koma wurin ba sai da Annabi Isma'il ta Larabawa Jurhumu ɗin da suka zo. Ko da ya je Annabi Isma'ila baya nan. Wa waje da imra'atan fil bait, sai ya samu mata Annabi Isma'ila a cikin gida. Faqala, sai Annabi Ibrahim ya ce: "Assalamu alaikum." Yayi sallama, ta karɓa sallamarsa. "Aina ba'aluki? Ina mijinki yake?" Qala, sai ta ce: "La adri, ban sani ba. La adri aina zahaba, ban san inda ya je ba, ban san inda ya tafi ba." Ana irin matan nan ne da iyayenmu in ka zo nemo aurensu, ka zo ka gaya musu, ce ma a yi haƙuri, bar ta kakka aura, canja wata. Kai kuma in giya so ya kama ka, sai ka rungumo a zo gida. In an zo ba a mai kyau, ba ta kyau. Ga da cijo ya shigo mai kima mai daraja, ya zo ya sallama, ya ce: "Aina ba'aluki?" Ta ce mai: "La adri aina zahaba, ban san inda ya je ba." Kaga babu kyautata magana. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce: "Antum bi khairin? Yaya kuke? Ya yanayin rayuwa?" Qalat, sai ta ce: "La, ba haka ba, lasna fi khairin, ai babu daɗi, babu kyau, rayuwa ba daɗi." Kaga ba ta rufe asirin mijinta ba. Matsala ta biyu kenan. Qala, har wayo Annabi Ibrahim ya ce: "Hal indakum aishun? Ya yanayin rayuwar abinci take a wurinku?" Qalat: "Ma indana shay'un, ai ba mu da komai, haka nan muke." Matsala kenan, mata marashiya rufe asiri. Zahaba ba'ali ya tasayyadu, tace mijina ya je wurin farauta. Fa in waje da shay'an, idan ya samu wani abu shi zai kawo mai amfani da shi. Wa illa, idan bai samu komai ba, fa nahnu bi sharrin halatin, mu muna cikin mummunan hali ne. Sai ta ce mai: "Kai, wa ma akthara su'alika, ka yawaita tambaya," take ce mata ciyon. Qala, sai annabi ya ce, Annabi Ibrahim: "Idza ata ba'aluki, idan mai gidanki ya dawo, sallimini minni alaihi, ki gaishe min da shi. Wa quli lahu, ki gaya masa, Yughayyiru atbata babi baitihi. Saƙo na in ya zo ki gaya mai na ce ya canja ƙofar gidansa ba ta yi ba. Ka ji tashi hikima. In ya zo ki gaya mai na ce ya canja ƙofar gidansa, ƙofar ɗakinsa ya canja ta. In tana dubin yamma ta koma gabas kenan, ko in tana dubin gabas ta koma ta dubi kudu. Na'am. Falamma raja'a, yayin da Annabi Isma'il ya dawo, haddathathu, sai ta bashi labari. Ja'a huna rajulun, tace wani mutum ya zo, sa'alani ana ashiya'in kathiratin, ya yi wasu tambayoyi da dama marasa daɗi. Wa qala inni aqulu laka, kuma ya bar min saƙo wurinka, ya ce in gaya ma annaka tughayyiru atbatal baba, ya ce ka canja ƙofar ɗakin ka bata yi ba. Qala, sai Annabi Isma'il ya ce zaka abi Ibrahim. Shi na shigowa gida ya ji ƙanshin yanayin babansa. Da shigowarsa gida ya san babansa ya zo, kuma an bashi tun yana ƙaramin yaro. Annabi Ibrahim bai zo ba sai da ya aure. To yana dawowa ya ji ƙanshin jikin mahaifinsa. Ƙala, sai Annabi Isma'ila ya ce mata inni uqalli. Ƙala, sai Annabi Isma'ila ya ce abin da shi wannan bakon ke faɗa, inni uqalliquki, in sake ki, wa anta taliqun, kuma na sake ki. To alhamdulillah, lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai, kuma kissar ba kai ƙarshe ba har yanzu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana, Allah ya mana gafara, Allah ya tausaya mana. Duk bukatocinmu Allah ka biya mana. Mana roƙon Allah ya ba mu albarka masu albarka, kuma Allah ya sa duka waɗannan bayanan da muka ji su zama darasi gare mu da karatu wanda za mu riƙa da shi ne za mu ci gaba da gyara dubarun gidajenmu da iyalanmu da kuma gyaran halayenmu. Allah ya mana gudunmuwa, Allah ya mana muwafaqa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akwai mai tambaya ɗaya? Ba mai tambaya ko da ƙwara ɗaya sai mu ta an karɓa mu tashi. To bismillah, akarmakallah.
Kamar yawan haɗa miyau ga mai azumi.
Yawan
Haɗiyan miyau ga mai azumi.
Ya haɗa yawo ga mai azumi, wannan azumi lafiya ƙalau yake, yawo ba ya kara azumi. Ko da ma yawon tsinkewa suka yi, a samu ruwa a kurkura baki, ba a haɗe ruwa ba, a kurkura baki don yanayin bushewar bakin ta canja, ya za ana ma'amala mai kyau, amma haɗa yawo ba ya kara azumi.
Ko majina.
To majina akwai magana za'ifiya wanda wasu malamai sun ce idan mutum ya yi kakin majina ta fito a harshensa, bakin leɓensa, abin da ya rage ɗaya gare shi ya zubar da ita, to sai ya haɗe. Sai wasu malamai wa mukhafatun yumkinu tarhuha, har mai littafin Ishmawi ya kawo wannan zancen da kakin majina wanda zubar da shi yana yiwuwa sai mutum ya haɗe, to sai suka ce ya kare azuminsa. Amma wannan kuma a malamanmu da muka zanna gaban sai suka ce wannan maganar ba ta da ƙwaƙƙwaran nassi. Hukuncin majina da yawu duka hukuncinsu ɗaya, duka hukuncinsu ɗaya. Akwai ma inda in ka buƙaci ta fito zai iya zama malaifi na kara azumi, ma'ana ta hanyar ƙila ta laƙe ma a makoshinka, sai kai yi ta kaki, kai yi ta ƙaƙari, kai ta kakari, kana abin nan wanda ƙila ƙarshe in baka yi hankali bai jawo ma yan amai, to wannan sai a haɗe ta ba laifi. Don haka dai magana muhtamala, majina wanda aka yi kaki kila ta fito aka haɗe da yawu, duka wannan ba su kara azumi. To sai wa kuma? Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض.